A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Halla ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil farja. To insha Allah ina jin yau inda za mu taso nukuda ta nawa ce, Malam Sani? Ok, hadisu, ok, to ko hadisin kakata za mu tashi yau. Mahaifiyar babana. To shikenan, insha Allah. Za mu tashi, akwai wasan jika da kaka tsakaninmu da ita ko? Yau kada wani ya je ce ya haka sunan wanda ta haifi kakana, sunan ta Aisha, saboda ga muna wasa da ita. Ko yawa. To shine za mu tashi yau hadisin kaka da hadisin Aisha wa ghairiha. Yawwa. Za mu tashi akan hadisin Aisha da wasunta ba ita din ba, fi amalin nabi, da zai kawo mana batu akan aikin annabi. To kaga a nan ana nufin Aisha zaujatun nabi kenan, Ummul mu'minina, wadda ake cewa radiyallahu anha ko? To ita ce za mu kawo hadisin ta akan aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce a nukuda ta 20 da abin da ya shafi takwas kenan ko? Ruwiya an Aisha, an rawaito daga ita Aisha, qalat, ta ce ma ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama muttaqiyan wajhahu bi shay'in. Tace ban taba ganin annabi tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya kare goshinsa da wani abu ba. Muttaqiyan wajhahu bi shay, ban taba ganin ya kare goshinsa da wani abu ba lokacin sujada. Ma'ana ta'ani fi sujud, tana nufi lokacin da zai sujada. Bai taba sujada akan, bata taba ganin annabi ya sujada akan wani abu ba ƙasa ba. Haka sai da Aisha take nufi radiyallahu anha cikin wannan magana. An lura? A mun ga nan ba ko ta huɗu, Musannaf juz'i na 1 shafi na 397, da Kanzul Ummal juz'i na 4 shafi na 212, wa fi taba'atin, a wani bugun kuma na Kanzul Ummal din juz'i na abin da ya shafi 8 shafi na 85 ko? To shikenan, ita ce ta huɗu. Akwai kuma ya kawo wani littafin mako, Muntakabul Kanzul Ummali. Ka san akwai Muntakabul Akam na sai na gama na iko yawa, daga me aka yabo kenan? Eh, masa da sa ajuyi ba da suwaye ko? To zaɓaɓɓu da yake nufi. To abin da aka zazzaɓo daga cikin Kanzul Ummali din shi ma ya kawo littafi ne Muntakabul Kanzul Ummali, abin da ya shafi a hamishin Musnad, a hamishin musnadi. Musnadi kama a ce wannan shine littafin hadisan, to musnadin shine littafin gaba ɗaya. Hamish shine irin wannan abin da ake, ai kaga nan bayani ne ake ko? To shine hamish, abin da ake rubuta a gefe. Shi ma wani littafin ne na daban sai ya raka wannan littafin. To bayani ne ake, in ka faɗi magana sai a koma gefe kuma sai a kawo bayani. To hamish na littafin kenan. To sai ke ce mana a hamish ɗinsa juzu'i na abin da ya shafi 3 shafi na 194, da kuma Musnad Ahmad bin Hanbali juz'i na 6 shafi na 58. Haka ne? To mu koma baya daga lamba ta 4, sai ce hadha hadisi yadullu ala alal amali mustamir li rasulillah. Wannan hadisi ya yi mana nuni akan aiki kai ƙwaya ɗaya na manzo Allah, amalin mustamirri, dibin da'imin haka yake sallarsa, baya sallah akan abin da ba turba ba. Ka gani ko? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa huwa yadullu kuma ala wujubin, li'annahu law kana fadlan. Wannan kuma yana nuni ne akan wajabci ne, da mustahabi ne. Law kana fadlan, da falala ce, ma'ana mustahabi ne. Yace la khalafa fi amalihi marratan, da wata yayi ba haka ba. Da mustahabi ne, to da wata rana yayi ba haka ba. Amma bai taba sallah sujada akan wani abu ba, in ji sai da Aisha radiyallahu anha. Aw marratin, ko ma a ce yayi ba ɗaya ba biyu ba, shine marratan takuri ko aw marratin rututu, ba ɗaya ba ba biyu ba. Li bayani adamin wujubi, saboda ya gwada wa mutane ba wajibi ba ne abin da yake, amma saboda ya gwada wa mutane wajibi ne, ko ɗaya bai taɓa balanta ne ɗaiɗaiku. Aw li sarhi ko lasarraha bi zalika, ko kuma da ya bayyana mana cewa wannan ba wajibi ba ne, da haka yaya yayi mana abin, yayi wata nan ba akai ba. Ka gani ko? Walana bi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama iswatun hasanatun. Walana laqad kana lakum, aka ce ai fi rasulillahi ko uswatun, sai ce walana, ya tabbata a gare mu, bi rasulillahi, ga manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalansa, Iswatun hasanatun, kyawu kyakkyawa wanda ba wanda ya kai koyi da annabi, ya fi koyi da kowa, ita ce kyakkyawar sunna. To kenan a nan gun masu sa turba su ne ahli sunna, su ne ahli sunnati rasulullah. Bari mu arar kalmar wani mai littafi da ya ce a shi'a hum ahli sunna, ko ashe shi'a a nan su ne ahli sunna. Ana cewa bidiya muke, sallah muke a ƙasar Iran, ashe sunna ce. To wannan daɗa shi ne. To yake cewa koyi da manzo Allah ya tabbata a gare mu, akwai iswa hasana wa ma ja'a bihi, da abin da ya zo da shi. Ka gani, bihin rasul, abin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yajibu akhdhuhu, ya wajibi ne akan mu mai riko da shi. Ko an ce mana ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu, to nan ya zama dole, wajibi ne mai koyi, kyakkyawan koyi ga annabi yana tare da mu. Abinda annabi ya zo mana kuma wajibi ne har wala mai riko da shi. Ka gani ko, yajibu akhdhuhu wa in kana bayanuhu bil amali, ko da bayaninsa yayi ne da aiki, bi an fa'alahu, ma'ana ya aikata. Ka gani ko, ya aikata. Tunda annabi bai taba sujada akan abin da ba ƙasa ba. Nahana an sujuda ala ghairi ardi ko ma an hana. A'a, tunda bai taba sujada akan abin da ba ƙasa ba, bari mu faɗa da Hausa. Ya hane mu sujada akan abin da ba ƙasa ba kenan, ko bai hane mu ba? Ya hane mu. To shine ai ma ata kuma rasulu, ai ya zo mana da sujada akan ƙasa. An taba gani ya sujada akan abin da ba ƙasa ba? A'a. To na hakum anhu fantahu, kuma ku hannu. Shine abin da mai littafi yake nufi. To shine yake to in kana bayanuhu bil amali, ko da yake bayanin da aiki ne yi, ba ya faɗa ba ne da baki, a aikace ne aka gani. To aikacen ai ya hane mu sujada akan abin da ba abin da ya shafi ƙasa ba. Sallallahu alaihi wa sallam hujjatan, kuma yin hakan hujja ne, ka ƙaulihi, kamar manzon Allah ya faɗa ne in yi aiki. Yajibu ittiba'uhu, ya zama wajibi a bishi. Sai ni kuɗa ta 39, an Abi Sa'idin al-Khudri, daga Abi Sa'idin al-Khudri, Abi Sa'idin al-Khudri, haka muka saba tun makaranta ake karanta mana, sai an yi wa wannan alif din naqalu. Abi Sa'idin al-Khudri, yawwa, haka ake cewa, haka malamai suka dinga koya mana, to kuma dai mun riƙe insha Allah. Innahu ra'a at-tin a fi anfi rasulillahi. Abi Sa'idin al-Khudri wata ne ce ya ga alamar tabo akan hancin manzon Allah wata rana sallallahu alaihi wa sallama, min athar sujudi, na daga alamun sujuda, sima fi wujuhihim min athar sujudi. Yawwa, zalika masalahum fit tawrati wa masalahum fil injili kazar'ina karaja shada, haka ake ja. To shikenan, da yake cewa innahu ra'a athinu fi anfi rasulillah sallallahu alaihi wa sallam min athar sujudi wa kanu mutiru min al-laili. An yi ruwan dare mai gama duniya, shine ai akwai madar ko, to aka ce mutiru, an yi musu ruwa mamakon ruwa da daddare, minan laili, da daddare, ruwan dare mai gama duniya. To da aka zo sallah ko ina caba caba, to annabi bai ga caba ɗin nan bai dora goshinsa akan ƙasa har ya taso ya zamo tabo ya masa alama akan hancin sa na ƙasan sallah. Nan ba na biyar ga ta nan ko, musannaf ya kawo juz'i na 2 shafi na 181 da kuma Bukhari. Yawwa, ka gani ba akwai ɗigo ko Bihari ne? Wal Bihari, da Bihari Anwar juz'i na 1, haka ne? Bukhari ne ko? Yawwa, ku rinka dura mu. Yawwa, wal Bukhari, da Bukhari juz'i na 1 shafi na 208 zuwa na 212 ko da bakwai ne? Yawwa, rinka duba mana Haruna idan ne, zuwa na 212 zuwa kuma na 171, da kuma juz'i na 3 har wala ya ƙara yin taraki, shafi na 60 zuwa na 62 da 64 da 66. Kuma ya ce menene? Wasu nan kubra lil Baihaqi, da sunan kubra ta Baihaqi juz'i na 1 shi kuma shafi na 104, da juz'i na 2 a sunan kubra din kenan dada shafi na 285 zuwa na 286, 287. Wa ahkamul qur'ani lil Jassas, ga abin nan ahkamul qur'ani na mai POP kuke ce ko malam masu aikin su malam Badaru, juz'i na abin da ya shafi 3 ne ko, shafi na 209, da kuma fi ɗaba'atin a wani bugun kuma na shi wannan ahkamul qur'ani kenan, juz'i na 5 shafi na 300 da ko 30 ne, yawwa, 36. Wannan Nisa'i da Nisa'i juz'i na 2, shafi na 208 zuwa na 209. Wa Abu Dauda, kai dai tara sittu ɗin da Abu Dauda, juz'i na 1, shafi na 209 zuwa na 236. Wa fi ɗaba'atin, a wani bugun kuma a shi Abi Dauda ɗin kenan, shafi na 203 zuwa 204, da Siratuna ita kuma shafi na 126. Wa Irshadu Sari juz'i na 2, shafi na 121. Wa me wa Musnad Ahmadu bin Hanbali, juz'i na 3, shafi na 60 zuwa na 74 zuwa na 94. Kun an lura? Shine ke cewa kulluhum naqaluhu bi alfazin mutaqariba, kowanne ya kawo shi da lafazi da ya kusa ya kama da kowanne, amma bai kama ɗaya ba. An lura? Kana ma za ga alfazin suna zuwa kaɗan, wani a ɗan gutsire, wani a ɗan ƙara, ko wani a iba daga tsakiya. Ya ce to duk haka suka kawo wannan hadisi na batun cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya sujjada akan abun shi, hadisin Abi Sa'id al-Khudri ne ko? To shikenan, akan batun manzo Allah ya sujjada an ga alamar tabo akan hancinsa. To shine sai yake cewa wa fi lafazil Bukhari, a lafazin da Buhari ya kawo, ya ce hatta ra'aitu athara tsini wal ma ala jabhati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace har sai da na ga alaman tabo na ƙasa a goshin manzon. Kaga an ce an fuko, yanzu an ce goshi. Kun gane badalil ijtimali da ya mana magana a baya, cewa zai iya cewa hanci yana nufin goshi. Yawwa, an lura? Yawwa, to shine. To sai ke ce mana sallallahu alaihi wa sallam wa menene wa arnai wa irninihi. Irnini shine karan hanci. Yanzu kuma ya ƙara mana lugga jama'a, wannan mutum yana so mu iya larabci. Wa irninihi, irnini shine karan hanci, ɗom wanda ya ɗoru ɗom irin nan kunnan gashi nan ana ina yake? Yawwa, ku duba na. To shikenan, wa arnabtahu, haka ne, karan hancinsa din da yayi. Ana cewa irnini karan hancin, irninihi, ko an lura? Ko arnaitahu ko arnabtahu, an lura, akan karan hancin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shine. To sai mene na gaba? Yawwa, wa fi lafazin kuma, a wani lafazi na Bukhari again aidan har wala ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yasjudu fil ma'i wa tini. Naga manzo Allah na sujada a cikin cabalin ruwa da tabo, hatta athara at-tinu fi jabahatihi, har sai da tsinu athara yayi tasiri, ma'ana yayi tambari a goshin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadha hadis, wannan hadisi aidan har wala yau ka hadisu Aisha, shi ma ya kama da hadisin Aisha ko ummul mu'minina, baban mu'minai, yadullu ala ihtimamihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana nuni akan muhimmantar da manzo Allah ya wa sujada bis sujudi alal ardi, sujada akan ƙasa, wa adami ittiqa'il wajhi, da rishin sawa fuskarsa makari, an mubasharatil ardi, akan kai ya taba ƙasa. Ka gani ko? Bi shay'in, da wani abu, ko buzu ko tabarma kaba ko ta leda ko kafe, manzo Allah bai taba sawa ba. Hatta ma al matsari, har da ana lokacin da aka yi ruwa, wa tsini, da cabalbalin tabo. Ga ta 40 na mida. To sai ni kuɗa ta 40 daga an Wa'il ƙala, Wa'il ya ce ra'aitun Nabi sallallahu alaihi nasa, lafazin kenan, na ga manzon Allah wata rana ya ce idza sajada wa za a jabahatahu wa anfahu alal ardi, in ya sujada yana sa hancinsa da goshinsa akan abin da ya shafi ƙasa. Ya sa lamba ko? To masauka ƙasa. A Hakamul Qur'ani ne ya kawo a juz'i na 2 shafi na 36, da Musnad Ahmad juz'i na 4 shafi na 215 zuwa na 217. Haka ne? To sai mu koma. Sai na kuɗa ta 40 da kaman ɗaya ko, daga Ibn Abbas ya ce inna Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sajjada alal hajari, manzala ya yi sujada akan dutse. An lura? Ba muna da su a markaza ba, duwatsu da ake sujada a kai? To manzala ya yi sujada akan dutse. Sujada akan dutse sunnatun nabi ce sallallahu alaihi wa sallama, saboda in guri ya kama ko a shimfiɗa yake babu ƙasa a sarahatan, aka samu wannan dutse sai ya zamo an yi sujada akai. To manzala ya taɓa sujada akan dutse. In da wani zai ce gidan uban aka samu ko ya sa mana lamba? Namba nawa ce? Namba 2. To mu duba ya gaya mana gidan uban wa ya samu. Yawwa, ya ce Siratuna, asiran mu ko? Yawa, to kaji ma gidan ubanmu ya samu. To shi kenan. Ya ce siratuna ya kawo a shafi na 120 da ashirin ne ko? Da 27. An da kuma an sunanul kubra lil Baihaqi, daga sunanul kubra kuma a wajen Baihaqi juz'i na 2 shafi na 102 shi ma ya kawo. Sai kuma nukuta ta 42 daga Wa'il ɗin nan dai an maimaita. Kala ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yasjudu ala al-ardi, na ga manzo Allah tsira da amince ya tabbata a gare shi da iyalansa yana sujada akan ƙasa, wadi'an jabhatahu, ya ɗora goshinsa, wa anfahu, da hancinsa, fi sujudihi, a cikin sujudarsa, me alal ardi, alal ardin ga ta can a baya. Kun lura? Lamba na uku ya kawo, shi ma zai gaya mana ina ya samu a cikin Musnad Ahmad bin Hanbali juz'i na 4 shafi na 300 ne ko biyu? Shafi na 317. Wa Ahkamul Qur'ani lil Jassas juz'i na 3 ko shafi na 209. Wa fi tab'atin, a wani bugun kuma juz'i na 5 shafi na 30 da abin da ya shafi 6. Sai nukuta tattala ta 43. Kala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama fi kisa'in abyad, na ayyusalli fi kisa'in abyad, na ga manzon Allah wata rana yana sallah akan kisa'i, mayafi, abyad, fari, fi gadati ba mene ba da ratin ko haka yake barida, a wani wayan gari da aka yi mai tsananin sanyi, na ga manzon Allah yana sujada akan farin mayafi, ka gani ko, gadatin barida, a wata waye gari da aka yi mai tsananin sanyi. Yace yattaqi bil kisa, da wannan mayafin kisa yana kare bardil ardi, sanyin abin da ya shafi ƙasa, menene biyadihi, daga hannunsa, wa rijlihi da ƙafarsa. Amma kawo goshi? Yawwa, tafin hannu inda ya shimfiɗa shi farin mayafin, sai ya zama hannunsa da gwiwarsa yake ɗora a kai, amma goshinsa yana ƙasa. Ka san ai an kawo mana mazhaba da ta ce hannu ma ana masa turba ko? Ko a cikin mazhabobin nan guda huɗu akwai wanda hannu ma suna masa turba arewa ko? To dan a gwada mana cewa ga yadda take. Amma sun kawo, amma dai da yake ka sun kawo mana jaruman da zai kawo hadisin, sai mun ga a jaruman gaba ɗaya mu ba mu da ta cewa akan su ko? Yawwa, ba za mu ce musu mujrimai ba, amma dai jaruman da sai kawo shi din sai a hankali. To shine sai muka ba su da abunsu, muka nemi na Ali ko? To shikenan, sai ita ce ta uku ko ta 43 ita ce muka yi. To shikenan, ga lamba nan a jiki ko? Ya ce as-sunanul kubra ya kawo lil Baihaqi juz'i na 2 shafi na 106, da siratuna kuma shafi na 120 da abin da ya shafi biyu. Haka ne? Yawwa, da yake duk magana ɗaya ce. Wa fi lafazin, a wani lafazin kuma, laqad ra'aitu, na shi wancan din ne da ya kawo, ya ce ra'aitu rasulullahi, na ga manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare fi yawmin mutirun, yawmin mutirun, can an ce mutiru ko, nan kuma yawmin mutirun, wani mutirun kamar a ce marka marka, irin ruwan nan da bai daukewa, ba gurin fako da ya dan bushe. Na ga manzon Allah irin wannan wunin wata rana, wa huwa yattaqi tina, yana kare tabalban tabo da yawa, idza sajada, in yi sujada, bi kisa'in, da wani mayafi, alaihi nasa, ya ja'aluhu duna yadayhi, yana son shi ƙarƙashin hannunsa, ilal ardi, akan ƙasa, idza sajada, in yi sujada. Yake cewa siratuna an Ahmad, siratuna daga Ahmad ya kawo. An lura da wannan abin ko? Kaga in cabalin yayi yawa, manzo Allah yana kare suturarsa ne, kuma kaga mu ma haka muke ko? Zai zama za a sa shimfiɗa ne wanda da hannunka da inda zaka ɗora gwiwarka ba za ka taso daga sallah ka je gida a ce ko kwata ka faɗa abubuwa kafa wannan ka ta yi jama jama, a ba wannan. To saboda haka sai ya zamo manzo Allah in cabali yayi yawa yana sawa a guwayya, amma ban da goshi. An lura? Me yi gaba? To saura ɗaya ko mu gama. Nukuda ta 45, an Sabiti, haka yake, bin Samiti, daga Sabiti dan Samiti, kala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya haƙiƙa manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi da iyalansa tsarkaka, sallah fi Bani Abdul Ashhal, yayi sallah a Bani Abdul Ashhal, kamar yanzu a ce gidan Alasawa. An lura? Ai ka san akwai masallaci a gidan Alasawa ko? To yayi sallah fi Bani Abdul Ashhali Wa alaihi kitsa'un, kuma yana da mayafi, ya ce mutalaffafun bihi, wanda ya lulluɓa da shi. Ya za'u ya dai shi, sai ya rinka ɗora hannayensa alaihi akan mayafin, ya ƙihi bardul hasa, yana kare shi tsananin sanyi na tsakuwa. A ina aka samu? Ga lamba na Ibn Majah ne ya kawo, kaga ba ja ko? Yawwa, jizi'i na 1, shafi na 329, siratuna kuma shafi na 132, su suka kawo wannan hadisi. To kaga abin da maganganun Aisha da wata kenan ko? Eh, sai na Abdullahi bin Abdurrahman ko? To shi kenan insha Allah. Yanzu bari mu maimaito a guje. Ya ce hadisu Aisha a radiyallahu anha wa ghairiha fi amalin nabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin da Aisha yadda Allah tabbata a gare ta da a aikin annabi da waninsu, ira da amince Allah ya tabbata a gare shi, ya ce ruwiya, ta ce kai ruwiya ana, to shi kenan, an ce ruwiya ana Aisha, an rawaito hadisi daga Aisha radiyallahu anha kala ta ce ma ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ban taba ganin manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare da iyalan gidansa tsarkaka ba, muttaqiyan, yana kare wajhihi, goshinsa, bi shay'in, da wani abu ba. Me wajahu? Anan ta wakilci goshi, kaga ba a ce jabahati ba ko? Sai mu rinka lura da wannan isti'ara din da ake yi. To shikenan, ta ce bata taba ganin annabi ya kare goshinsa ba da wani abu akan sujada, ta ani fi sujudi, a lokacin sujada. Hadha hadisi yadullu ala al-amali al-mustamir, wannan hadisi yana mana nunin dawwammamen aikin annabi dangane da abin da ya shafi sujada li rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, wa huwa yadullu kuma ala al-wujubi, kuma wannan yana nuni akan wajabci ne, li'annahu law kana fadlan, da mustahabbi ne, la khalafa fi amalihi, da wata rana ya taba sabawa, marratan, ko da ɗaya ne, aw marratin, ko kuma yayi da yawa ma, wata ran yayi akan ƙasa, wata ran aga yana yi akan kafet da waye, amma bai taba ba. To ganin haka yasa aka ce to wannan wajibi ne sujada akan ƙasa, li bayani adamil wujubi, akan bayanin rashin halascin, ay rashin wajabcin cewa dole a ƙasar da ai da ya taba, au lasarraha bizalika, ko kuma mu ce da ya bayyana mana cewa ba wajibi ne sujuda akan ƙasa ba, da haka da me sujuda wata rana akan abin da ba ƙasa ba so ɗaya ko kuma marratin, shine lasarraha bizalika. A walana, kuma mun san cewa mu a gare mu, bi rasulillahi, da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ina da aminci Allah ya tabbata a gare shi, iswatun, akwai abun koyi, hasanatin, kyakkyawa, ka gani ko? Wa ma ja'a bihi ar-rasul, da abin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa yajibu akhdhuhu, ya zama wajibi mai riko da shi, wa in kana bayanihi bil amali, ko da bayanin wannan abin aiki yayi bai faɗa ba, li'anna fi'luhu, domin aikin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, hujjatun, hujja ce, ka qaulihi, kaman faɗin sa, yajibu, ya zama wajibi, ittiba'uhu abihi. An Abi Sa'id al-Khudri annahu ra'at, Sa'id al-Khudri ya ce ya ga tabo fi anfi Rasulullah, akan hancin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, min athar sujudi, na alamun yayin sujada, wa kanu mutiru min al-layli, an musu ruwan dare gama duniya, shine mutiru, in aka yi ruwa, nazalar matsar matsaran, ruwa ya sauka, ruwa ma'ana ai tayi ɗin nan wanda za a fara tun magariba ai tayi har gari waye har lokacin sallah, irin wannan shine mutiru, ka gane ko? To saboda haka sai ya zama wannan dalilin yasa manzo Allah da ya sujjada har an ga alamun tabo akan hancinsa. A wani lafazi na Bukhari, kun ga wajen, hatta ra'aitu athara tin, har sai da na ga alamun tabo, walma, da laimar ruwa, ala jabahati rasulillah, akan goshin manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalansa, wa arnabatihi, da karan hancinsa, shine arnabatihi, ka gani ko? Wa fi lafzil Bukhari, a wani lafazi na Bukhari aidan har wala ya ce ra'aitu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama yasjudu fil ma'i wa tini, yana sujada akan tabalin ruwa da abin alaman tabo, hatta uthira ko athara tinu fi jabhati, har sai da tabo yayi alama, yayi tambari a goshin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Hadal hadis, wannan hadisi aidan har wala yau ya ce ka hadisu Aisha, bai da bambanci da hadisin Aisha Ummul mu'minin, uwar mu'minin, radiyallahu anha. Yace ya dullu, shi ma yana mana nuni ala ihtimami hi, a bisa muhimmantawarsa wa sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad ya amince Allah tabbata a gare, bis sujudi, muhimmantawarsa da sujada, alal ardi, akan ƙasa, wa adami ittiqa'il wajhi, da rashin kare fuskar sa, An mubasharatil aradi, akan ya dora ta akan ƙasa kai tsaye, bi shay'in, da wani abu, annabi bai taba ba, hatta ma al matsari wa tini, ko da ko an yi ruwa mai naci, wa tini, da cabalbali. Ka gani ko? Nukuda ta 40, Wa'il ya ce ya ra'aitu nabi sallallahu, na ga manzo Allah tsira da mace Allah tabbata gare shi ce idza sajada wada'a jabhatahu wa anfahu ala al-ardi, duk lokacin da ya sujada yana dora a goshinsa ne da hancinsa akan ƙasa. Ta 41, an Ibn Abbas inna nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sajada alal hajar, ya ce hakika manzon Allah ya taba sujada akan dutse. Ka gani ko? Irin dan karimi da muke sujada. An Wa'il har wala yuqala ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya sujada alal ardi, na ga manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yana sujada akan ƙasa, wadi'an jabahatahu, ya dora goshinsa, wa anfahu, da hancinsa, fi sujudihi, lokacin sujudarsa, a ina? Alal ardi, akan ƙasa. Wa anhu aidan, da ya gare shi har wala yau shi Wa'ilu, ra'aitu nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalansa, wada'a jabahatahu, ya ɗora goshinsa, wa anfahu, da hancinsa, alal ardi, akan ƙasa. A nukuda ta 43, ya ƙala Ibnu Abbas ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama fi kisa'in abyad, na ga manzon Allah ya lulluɓa da farin mayafi, fi gadatin barida, a wani wayan gari da aka mai tsananin sanyi, ya taƙi bil kisa, na ga yana karewa da wannan mayafin nasa, ma'ana ya shimfiɗa shi, burdatul ardi, yana kare sanyin ƙasa, biyadihi, amma iya hannu, wa rijlihi, da ƙafafunsa, kaman guwayoyi in aka duka za a yi sujuda. Wa fi lafazin, a cikin wani lafazi kuma ya ce laqad ra'aytu Rasulullah, haƙiƙa na ga manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, fi yawmin mutirin, a wani wuni wanda aka yi tarwa, shine yawmin mutirin, wa huwa yattaqi tin, manzo Allah yana kare tabo, idza sajada, in yi sujada, bi kisa inda wani mayafinsa a alaihi nasa, ya ce yaj'alhu duna yadayhi, yana son shi ƙarƙashin hannunsa, ilal ardi, a kan ƙasa, idza sajada, duk lokacin da ya sujada. Siratuna an Ahmad, a cikin siratuna aka kawo shi kuma daga Ahmad bin Hanbal ya samu, an Thabit bin Samit, daga Sabit dan Samit, nukuda ta 45, kala ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, yayi salla fi Bani Abdul Ashhal, yayi salla a Bani Abdul Ashhal, shine ce kamar mu ce anguwar Alasawa ko gidan Isa Rabi'u ko dai ko dai. Wa alaihi kisa'u, yana tare da wani mayafi, mutalaffifun, wanda ya lulluɓa, bihi, da shi, ya za'u yadaihi, yana ɗora hannayensa, alaihi, akan mayafin kenan, ya ƙihi baradul hasa, yana kare sanyin ko yana kare wa manzon Allah sanyin tsakuwa, tsananin sanyi da ake da shi. To nan muka kawo ƙarshen karatunmu na wannan makon, sai abin da Allah ya yi zuwa mako na gaba sai mu zo mu ɗora insha Allah. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala.